Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau 11 ga watan Disamba shekara ta 2024. Da yawa muna samun tambayoyi akan yadda ake lalata sihiri, musamman sihirin da ya shafi wato rashin lafiya. Da yardan Allah a cikin wannan bidiyo zan ba da wata fa'ida mai sauƙin gaske wanda kai ma za ka iya yi ko kuma ka sa wani ya maka. Wannan fa'ida ɗin tana da matuƙan tasiri, tana lalata sihiri. Wannan sirrin tana yi, wannan sirrin tana yi, wannan sirri na lalata sihiri yana yi. Na jarabta, wasu ma da dama sun jarabta. In dai kana son ka lalata sihiri ne, wasu za ka ji sun ce hannunsu ba su iya motsawa ya riƙe ko ƙafa ya riƙe, kuma sai ka ji in suka fara ma bayanan asalin yadda laluran ya faru sai ka ga sihiri ne. Wasu su ce wani abu ne ya zo ya dake su, daga nan kawai sai suka fara fita hayyacinsu, suna yawan waswasi, suna manta abubuwa, ba sa jin ciwon jiki, suna jin kaza, suna jin kaza, sun yi mafarki da kaza ne sai kaza ya faru, wanda za ka ga da ka duba sai ka ga alamomi ne da masana suka tabbatar na sihiri. To idan sihiri ta shafi sihiri ta rashin lafiya, wannan abin da zan faɗa yanzu ka je ka jarabta, amma kar ka yi gaggawa. Saboda haka ba abu ba ne na sauri. Domin za ka ga waɗanda suke cewa sun yi maganin, sun yi maganin, sai ka ga sun shekara 3 fa suna magani. To ka ga kenan don ka yi kwana 60 ko shekara ɗaya kana magani, in dai za a yi nasara ya fi ka je can ka karɓa, ka je can ka karɓa, ka je wancan ka karɓa. A'a, ka natsu ka dogara ga Allah, ka yi wannan abin da zan faɗa yanzu. Ina yin wannan fa'ida ina ba mutane sama da shekara 20 kuma ana nasara. Me za ka yi? Abin da za ka yi shi ne, za ka nemo man habbatus sauda, habbatus sauda mai kyau, sai ka karanta suratul Fatiha a ciki adadin da ya sawwaƙa, sai ka karanta muta'awwizat, wato ƙul a'udhu bi rabbil falaq shi ma adadin da ya sawwaƙa, ƙul a'udhu bi rabbin nas adadin da ya sawwaƙa. Sai ka karanta wannan aya na Alƙur'ani, wa nunazzilu min alƙur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin, shi ma adadin da ya sauƙaƙa. Wasu suna yin bakwai bakwai. Bayan ka yi wannan sai ka karanta bismillahi urƙika wallahu yashfika min kulli da'in yuzika wallahu yashfika, shi ma adadin da ya sawwaƙa, ko ƙafa bakwai ko fiye da haka. Sai ka karanta wannan addu'an har wa yau, bismillahi rabbin nas azhibil ba'asa washfi anta shafi la shifa'u illa shifa'uka shifa'un la yughadiru saqama, shi ma ƙafa bakwai. Idan ka tofa wa'innan addu'o'i da ayoyin Alƙur'ani da na faɗa a cikin wannan mai na habbatus sauda, to sai ka riƙa shafa wannan man habbatus sauda sau uku a rana, da safe da rana da yamma. Ka shafe duk wuraren duk jikinka, ka shafe duk wuraren da yake maka ciwo, ka yi haka. Insha Allahul azim duk yadda sihiri na rashin lafiya ya kai a cutarwa, tsakanin kwana 60 za ka samu lafiya da yardan Allah. Uwa masu daraja, ku daure ku yi sharing wannan bidiyo. Akwai wani na nan yana da rashin lafiya ta yiwu ta sihiri ne, in ya ga wannan bidiyo ya amfana za ka samu lada, zan samu lada. Ku daure ku yi liking domin yana sa bidiyo ya samu viewers. Ku yi comment. Mun gode da addu'o'inku na alkhairi. Kamar yadda kuke mana addu'a da fatan alkhairi, Allah ya biya muku dukkanin buƙatunku na alkhairi. Duk wanda yake da wata damuwa, Allah muna roƙonka bi haƙƙi asma'ikal husna wa sifatikal ulya wa bi haƙƙin nabiyyika nabiyyi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya yaye ma wanda yake cikin damuwa damuwa.
Wanda yake cikin tsanani, Allah ka yaye masa. Wanda yake da wata buƙata da ya daɗe yana son Allah ya biya masa wannan buƙatan bai sami biyan buƙata, muna roƙo gare ka ya Allah, Allah ka biya masa wannan buƙata alfarman kyawawan sunayenka, alfarman masoyinka manzon Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.